Tashi. Tashi.
Me ke faruwa ne? Kai, ya za ku shigo min gida haka kawai ba wani sanarwa ba komai, kawai ku shigo min cikin gida kai tsaye? Eh, kai, ni fa ina da kuɗi, baran gaya ma, idan wani abu ne gwara an sallame ku tafi, kar ku shiga min cikin rayuwata.
Yanzu kai a ganin mu da kai mun maka kama da 'yan sanda masu cin hanci? Wa'inda kake bawa su ma ɓata ma hukumar 'yan sanda suna suke yi, ba wai irin mu ba.
Ok, yayi, wato kai baka karɓar cin hanci.
Dala ku zo ku wuce mu tafi, ku ɓata mutane lokaci.
Ba za ku karɓi cin hanci ba, amma kuma za ku yi ta shan wahala.
Ka zo ka wuce mu tafi mana.
Gwara mu sha wahalar mu tsira a lahira da mu sha wahala. Wuce mu je.
Let's go, let's go.
Tsakanin mana ai ba guduwa zan ba.
Ni ma na ce za ka
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine HyperQ ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection wato ciwon sanyi ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Yau Saratu, kin fito ba? To kafin ki komai a cikin gidan nan, bari in yi maza in je in zuba miki ruwa ki je ki wanka. Saboda ni tun da na zo idan na tsaya kusa da ke gaba ki ɗaya hamami kike yi. Dan wannan abun nan da ake shafa a hammata ma kin daina shafa. Wai tsaya in tambaye ki Saratu. Makantar ne yake sa ki wari ko a talauci ne ya sa ki kazanta?
Kande, yau ni kike kira Saratu direct babu hajiyan ma? Lalle talauci masifa ne. Ke ba kin sani ba dan talauci ba, turaruka kan kala-kala da na jiki da na hamata ba wanda ba na saya.
Kuma wallahi tun da na zo gidan nan ni ban ga ranar da kika yi wanka ba. A ce dun baka da kuɗi zaka zauna kana wari? Har da rashin wanka akai akai ya kamata ki dinga ma kanki faɗa ki wanka akai akai mana.
Gaskiya kam. Hamami ma na gaske. To yanzu kin ga ki ɗebi ruwan wankan ki kai min banɗaki. Sai in je in yi wanka ki nemo namban Zainab a waya ki ce mata ta zo min da turaruka da man gyara jiki mai kyau da turaren hamata duk ta ka mini kafin nan na fito.
Duk zan lissafo mata komai da komai zan gaya mata. To amma kuma yaushe ne zaki je ki samo mana kuɗi ne mu samu mu ɗan leƙa mu bokanyan nan?
Ai da Allah zai nuna min Hashim ya bani ATM na, ai da mun fantsama cikin dukiya. Ai da za mu je mu yi waɗaka duk da bani da ido. Ke ma kin sani Ga kana can a gidan Alhaji Sale. Wani Kande, ko za mu je gidan ne ko Allah zai sa a ban kayana.
Ni. Hajiya, ai dai ki dogara, ki lallaba.
Daddy, wai me kake tunani ne har yake saka maka wannan ciwon dan Allah?
Aliya, wani abu da nake tunani ba abin da nake tunawa lokaci ne na hawan jini. Allah ne ya ɗora min kuma ina addu'a Allah ya sauwaƙe min. Yanzu ma na fara samun sauƙi sosai Aliya. Ina Dr. Kabir?
Na'am.
Dakta.
Ya jiki?
Ya ji wallahi jiki da sauƙi alhamdulillah.
Allah ƙara sauƙi.
Kamar dala Amurka annabi. Aliya.
Na'am.
Ina ji kalle?
Suna gida muka bar su saboda za mu zo asibiti.
Sarki. Ba ki to da ita ba? Dan Allah in zaki ɗauki ta wanda ita in ganta.
To, Daddy, insha Allah in Allah yadda ma za ka warke ka koma gida kafin ma na dawo insha Allah.
Bijaya Rasulullah.
Daddy, wai dan Allah dan Annabi me yake faruwa ne? An ce min jininka ya hau aka kawo ka nan gurin. Da kyar aka samu jinin nan ya sauka.
Aliya, wallahi ba zan iya cewa ga abin da ya sa jinin ya hau ba. Kuma Abula ce take taimaka min. Sannan Abula tana sa ni farin ciki. To ban sanya aka jini na ya hau ba. Ni dai addu'ar da nake muku nake nema dan Allah idan lokaci na yayi ku yi min addu'a, sannan ina addu'ar Allah ya sa in mutu ina cikin farin ciki.
Insha Allahu ma ba yanzu za ka mutu ba. In Allah yadda za ka warke, za ka samu lafiya kuma ka koma gida. Ke kuma Abulla mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ki.
Baby, ka daina faɗan irin wa'innan maganganu. Ba na son san Allah ya so da bayan za ka mutu ba. Sha Allahu rabbi sai ka ga 'ya'yanka, jikokinka da komai da komai.
To.
Abulle, Abulle, dan Allah ki tashi.
Dakta!
Abulle,
Abulle, Abulle, Haka nan kawai ta faɗi.
ke faruwa? Na ku kama min ita ne mu kai ta ɗaya ward ɗin. Subhanallah. Nurse!
Doctor, wai me yake damun Anti Amarya ne? Na ga jiri ya kwashe ta kuma ta faɗi.
Anti Amarya babu abin da ke damanta, abin farin ciki ne ya sa ta faɗi. Domin tana ɗauke da juna biyu. Kuma wannan juna biyun shi ya causing ɗinta zuwa stress ɗin da ta faɗi.
Anti Amarya?
Ƙwarai kuwa. Kuma da ita da bebinta kowanne suna cikin ƙoshin lafiya.
Kai, alhamdulillah.
Abulle.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
To, na gode. Su Rashida ana Cairo da ɗan gidan Malam Harɗo sun tafi honeymoon. Tunda dai ta zaɓi ta tafi can ta kwashi kuɗi ta je su yi bushasharsu da shi maimakon ta yi business wasu kuɗin su shigo. To ai shi kenan.
Ki haƙuri Hajiya, sun tafi ne tare da mijinta, kuma na tabbata idan suka dawo za ta fara wani business ɗin ko shi mijin nata ya fara business. Allah dai ya ba su zaman lafiya.
Au, har da addu'a. To ai dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Na sa fa an yi min bincike. Bala ba abin da yake illa zaman majalisa. Kuma ai unguwarsu ɗaya da Amina.
Eh, ni ma ta faɗa min haka.
Ai shi kenan.
Hello? Ya Hashim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Hashim, me ya faru?
Ya Hashim! Ya Hashim! Ikon Allah.
Menene?
Ni yanzu ban san me yake so Hajiya ta mai a wannan halin da take ciki ba.
Menene?
Umma, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya, ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Na zo na same ki kin yi jigum, me yake faruwa?
Ai ke dai bari. Ai nan da kika ganni ga baki ɗaya da kika san an ragwargwaza min jikina, bacci ne kawai akan nan nawa. Kin ga karatun nan da aka kwana ana yin addu'o'in nan? To kin ga ai ba mu samu mun yi bacci ba.
Umma, dama fa tun da ba kya kwanciya ki bacci da daddare, sai ki tashi ki ta faman gyangyaɗi. To ai shikenan, Allah dai ya dafa mana.
Amin, amin. Duk kuna nan ƙalau ko?
Wallahi lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya mai gidan naki, lafiyarsa ƙalau?
Lafiya ƙalau, shi ya kawo ni ma. To saboda ana jiran sa ne shi yasa bai shigo ba, amma in ya dawo na san zai shigo.
Allah sarki Adamu.
Umma, dama wasu matsaloli ne suke faruwa a gida. Na ce bari in zo in same ki in yi miki bayani. Umma, kin riga dai kin san wane ne Bala a wajena. To Bala yanzu maganar da nake miki ya je ya auri ƙanwar ya Adams, Rashida. Kuma na san wannan auren da suka yi da manufa, don ba wai kawai tsakanin da Allah suka yi wannan auren ba. Kawai dai kowa da manufan shi a kaina ne. Sannan kuma bayan sun yi auren ma, Umma, ba ma sa garin nan, ba sa ƙasar ma, sun bar ƙasar, amma ya ƙi ya ƙyale ni, kullum cikin yi min text, in canza layi, ban san ina yake samun namban wayata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace irin masifa ce? Wani irin bala'i ne wannan?
Wallahi ni na rasa yanda zan yi da shi ne, na rasa yanda zan yi shi ne, na ce bari in zo in faɗa miki dan ban san me zai kuma faru nan gaba ba.
Gaskiya, gaskiya wannan Bala ba shi da kirki. Wallahi ba shi da kirki mutumin nan. Yanzu a riƙa rayuwa irin wannan? To dole ne mu ɗauki mataki akan shi. Saboda idan ba haka ba, wannan abubuwan da yake zai iya haddasa miki wata fitinar.
Wallahi dai kam, Umma.
Ya zama wajibi a ɗauki mataki akan shi, bai kamata a saka masa ido a ƙyale shi ba. Kuma shi ma mai gidan naki, shi ma Adam ɗin, ki ce da shi ina son ganin shi, ya zo mu tattauna akan magana.
To shikenan, Umma.
Eh, ai bai kamata a saka ido a yi shiru ba. Don komai zai iya faruwa.
Wallahi dan dai kan ba mutumin ƙwarai ba ne, na rasa yanda zan yi da Bala, Umma.
To Allah zai iya mana ai, Allah zai iya mana da shi.
Insha
Ai idan mu ya gagare mu, ai bai gagari Allah ba.
Insha Allah.
Za mu yi ta haɗa shi da Ubangiji, za mu yi ta tabga masa addu'a har sai Allah ya biya mana buƙata a kansa.
To Allah ya biya mana, Umma. Yanzu dai Umma, me baki ban tashi in yi miki, dan na san ba lallai kin ga gidan ma kaca kaca. Bari in fara.
Ni ki ban min gidana hankali sai in dan shashshare abina.
To me amfani na, Umma? Yaushe rabon da in yi miki aikin?
Wannan yarinya, Allah ya miki albarka.
Yanzu dai ai na daina wari ko?
Eh, na ɗan dama dama ai zaki ci gaba da yi da safe da rana da yamma.
Yawwa kan dai.
Yawwa.
Allah ya bani kuɗi in baki kyauta.
Amin, Hajiya.
Waye?
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya Zainab, kamar an koro ki daga gidanku?
Ina fa lafiya? Ya Hashim ne ya kira ni. Wai ni da Momi mu zo mu belin ɗin shi. Suna can police sun kama shi na police station ɗin Kabuga.
Hashim wannan tsinannen yaron? Ai ko zan je in same shi ya bani ATM card na da duk wani abin da na bashi yake wajen shi. Zan je in karɓo kayana.
Na san halin ya Hashim sarai, ko za ki samu wani abu bai fi ki samu kaɗan ba. Ashe yana da lamba ta tuntuna amma baya kira na. Ya Hashim kenan. Kin ga tashi maza maza mu je, ɗan sahu na jiran mu a waje.
Lalle Hashim ya cika cikakken ɗan iska kuwa. Shine idan aka kira wayan sai ya ce ai wayan ba nashi ba ne, na daga America ne ko daga ina ne, daga ƙarshe ma ya ce wai police menene, ga mun abin nan da Turawa suke magana mana, Hajiya.
Police station?
Police statement ne ko menene? Eh?
Mutuwari ko?
To.
Kin gani, ni yanzu zan je ku kai ni wajen Hashim, zai gani da ake cin mutuncin mutum cikin ruwan sanyi. Wallahi duk abin da na bashi sai ya tattaro ya kawo mini kayana. Dan ba zan rage mishi ba. Zan mishi dabara irin namu na mata, kar kowa, kar wani ya nuna mishi ba za a fitar da shi ba. Saboda haƙƙina ya samu ya dawo hannuna.
Ai Hajiya, ni ma na yadda ki mishi duk abin da kika ga dama, tun da shi bayi da imani, ba shi da tausayi. A ce ka shaƙi uban kuɗaɗe haka?
Ashen da ya banni na da abin tausayi. Dan Allah ku kama ni ku kai ni wajen yaron nan.
Bari in tashi, bari in tashi.
Kama ni.
Bari in tashi, bari in tashi.
Assalamu alaikum. Hajiya, sannun ku.
Tula. Oyoyo ne miki ko? Kin dawo?
Gudu zaki?
Aliya.
Na'am Hajiya.
Ya aka yi? Me yake faruwa? Ya jikin mahaifin naki?
Wallahi Hajiya, ba haka ba ne ba. Kawai yanda na ga kuna yi da Batula shine jikina yayi sanyi. Ya kamata a ce na koma gida na je na kula da mahaifina nima. Dama Kande ce take iya kula da shi, kinga kuma yanzu tana da juna biyu. Kuma an ce ta dinga hutawa, kinga bayan da za a yi ta kula da kanta ta kula da shi.
Amma dai Aliya, kin san cewa idan har Batula ta yi nisa da ni ba zan ji daɗi ba. Ke ma kuma kin zo da magana da dole in miki uzuri. Ba komai. Allah ya ƙare shi da lafiya.
Amin.
Zan yi ƙoƙari insha Allah ko a sati ne so ɗaya in dinga zuwa don in ga Batula ko? Batula.
Allah sarki Hajiya, wallahi Hajiya kirkin ki ne. Wallahi wani abin nake wannan da shi. Hajiya, kirki ne da ke da mutunci. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah.
Insha Allah idan jikin Alhaji ya warware, Aliya ta rinka zuwa tana gaishe ki.
Haka ne.
Ban gane idan suka koma ba. Su koma ina su barki a ina? Ba da ke za mu tafi ba ne?
A'a, ni ai ba zan bi ki ba. Ina nan Allah yadda ina.
Hajjaju na, Hajiya ta kaina. Ai na san kina ƙaunata, ba za ki bar ni a cikin wannan yanayin ba. Na yi mamaki da kika zo, amma Hajjaju, dan Allah ki zo ki fitar da ni daga cikin gurin nan. Ba daɗi wallahi wajen.
Hashim kenan ɗaya na kaina. Ai kai ma ka san duk da na samu lalurar idanu, ba yadda za a yi in barka nan. Duk yadda zan yi sai na fitar da kai. Amma yanzu ina ATM ina da ƙadarorina da takarduna?
To, ATM dai yana ɗaki, amma maganar kadarori ba don na lamushe su ba. Kawai ina ga abin da ya rage wannan dai gonar ce ta ƙauye, kuma gaskiya cinikin wulaƙanci aka yi mun. Ya za a yi duk girman gonar nan a ce mun wai miliyan 6? Kawai sa na ce bari in batta, na san dole akwai ran da zan zo abin nan.
Shikenan, yanzu dai ina gidan yake? Saboda a je a ɗauki ATM ɗin da takardu. Ka san DPO ya ce duk abin da za a yi sai da kuɗi, kuma kaga zamani ya canja. Ya ce in dai da kuɗi za a ciro ka. To yanzu ka mana kwatancen gidan sai a je a ɗauko ATM, a ɗauko takardun, a nemo kuɗi, sai a zo a fitar da kai a wannan matsala.
Eh to, wannan ba matsala ba ne. A in dai zan fita ni daga nan, kar ki damu. ATM yana nan, yana nan a ɗaki a ƙarƙashin fulo na, a nan na bashi. ATM yana nan. A yi ƙoƙari a je, zan kwatanta muku gidan, a ɗauko a fidda ni daga nan kawai ni Hajjaju na.
Shikenan, ba matsala. Insha Allahu za a ciro ka.
Na gode Hajjaju na. Ya saka da alkhairi, ban taɓa tunanin za ki biyo ni ki zo ki cire ni a cikin gurin nan ba. Ki yi haƙuri da abin da na yi miki.
Zainab, ga na shigo cikin gidan. Ni ban gani ban da kika cin ɗauko. ATM ɗin. To shikenan.
Salamu alaikum. Ina kuma ba kowa ba. Wai ba kowa ne?
Yaya? Me ya faru? Na ga sai neme neme kake yi haka.
Hai, ba kowa gidan ne? Na ga ban ga Batula ba. Na san dai in na dawo takan zo. Kuma ban ji motsin Aliya ba, Hajiya ba. Ba kowa gidan ne?
Yaya, ai duk sun koma gida. Sun koma gida, kaga an sallami Alhaji Sale.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Fatima, kai, matsalan wayan nan fa kenan, gashi ya mutu muna cikin magana da ita.
Laila ce.
Ba ni ta.
Kina ina? Wayata ce ta ɗauke.
Gaskiya ya kamata in kai ki inda zaki upgrade wayanki ko kuma ki sayi sabo.
Haba!
Velocity, shagon da ke share muku hawaye akan damuwar wayoyinku. Ko shakka babu, Velocity kantin sai da wayoyi daidai da zamani. Muna canza screen sannan kuma muna customizing iPhones kala-kala. Babban shagon sai da kayan wayoyinmu na nan a namba 456 Ɗan Sulaika, kasuwar sai da wayoyi ta Farm Center. Shagonmu na sai da wayoyi kuma yana namba 8 Block B, Madina Plaza, a kasuwar sai da wayoyi ta Farm Center. Muna da wayoyi ƙirar iPhones kala-kala.
Yanzu na ji batu.
Ai na faɗa miki kar ki bari waya marasa amfani su ɓata miki ranar farin cikin ki.
Tabbas ranar murnar ku ba za ta cika ba sai kun haɗa da kantin wayoyi na Velocity.
Best birthday ever.
Thanks to Velocity Cheap Gadgets and Accessories. Ba da su ba, ba lallai ki wannan kyan ba. Shi sa na ga kin gaito friends ɗinki suna ta miki hoto da iPhones.
Velocity Cheap Gadgets and Accessories kuma muna sai da kayan wayoyi kala-kala, musamman iPhones.
Hajjaju na, hajiya ta kaina. Ai na san kina ƙaunata, ba za ki bar ni a cikin wannan yanayin ba. Na yi mamaki da kika zo, amma Hajjaju, dan Allah ki zo ki fitar da ni daga cikin gurin nan. Ba daɗi wallahi wajen.
Hashim kenan, ɗaya na kaina. Ai kai ma ka san duk da na samu lalurar idanu, ba yadda za a yi in barka nan. Duk yadda zan yi sai na fitar da kai. Amma yanzu ina ATM ina da ƙadarorina da takarduna?
To, ATM dai yana ɗaki, amma maganar kadarori ba don na lamushe su ba. Kawai ina ga abin da ya rage wannan dai gonar ce ta ƙauye, kuma gaskiya cinikin wulaƙanci aka yi mun. Ya za a yi duk girman gonar nan a ce min wai miliyan 6? Kawai sa na ce bari in batta, na san dole akwai ran da zan zo abin nan.
Shikenan, yanzu dai ina gidan yake? Saboda a je a ɗauki ATM ɗin da takardu. Ka san DPO ya ce duk abin da za a yi sai da kuɗi, kuma kaga zamani ya canja. Ya ce in dai da kuɗi za a ciro ka. To yanzu ka mana kwatancen gidan, sai a je a ɗauko ATM, a ɗauko takardun, a nemo kuɗi, sai a zo a fitar da kai a wannan matsala.
Eh to, wannan ba matsala ba ne. A in dai zan fita ni daga nan, kar ki damu. ATM yana nan, yana nan a ɗaki a ƙarƙashin fulo na, a nan na bashi. ATM yana nan. A yi ƙoƙari a je, zan kwatanta muku gidan, a ɗauko a fidda ni daga nan kawai ni Hajjaju na.
Shikenan, ba matsala. Insha Allahu za a ciro ka.
Na gode Hajjaju na. A saka da kai, ban taɓa tunanin za ki biyo ni ki zo ki cire ni a cikin gurin nan ba. Ki yi haƙuri da abin da na yi miki.
To Zainab, ga na shigo cikin gidan. Ni ban gani ban da kika cin ɗauko. ATM ɗin. To shikenan.
Salamu alaikum. Ina kan ba ma kowa ba. Wai ba kowa ne?
Yaya? Me ya faru? Na ga sai neme neme kake yi haka.
Hai, ba kowa gidan ne? Na ga ban ga Batula ba. Na san dai in na dawo takan zo. Kuma ban ji motsin Aliya ba, Hajiya ba. Ba kowa gidan ne?
Yaya, ai duk sun koma gida. Sun koma gida, kaga an sallami Alhaji Sale mahaifin Aliya ba? So duk sun wuce gida. Ba kowa. Tunda suka tafi Hajiya take kwance kamar mara lafiya.
Amma abin na ya ban mamaki. Na ga ɗazu tare da Aliya muka je. In fact, amma asibiti na bata, amma bata gaya min bata. Kai, what a life is this?
Yaya, kai mata uzuri. Da me za ta ji? Da rashin lafiyar babanta za ta ji ko kuma da faɗa maka ga uzurinta?
Kin gane Yusra? You're my sister. I can't hide for you anymore. Like, gaskiya ina jin santa a raina. Amma kuma ina son ta canza wasu halayenta, ba su da kyau wallahi. Musamman wannan zargin da take, gaskiya abin na taɓa ni. I wish ta canza.
Yaya, duk kowace mace tana da kishin abin da take so. Sannan kuma kai kaka kasance cikin zargin da kake faɗar mutane suna yi. Ka yi mata uzuri don Allah. Kuma zargi, kai ma kar ka yi abin da za a zarge ka. Ni bara na je na ci gaba da aikin da nake yi, ka san ina girki kar ya ƙone.
To amma yanzu ni haka zan kwanta ban ga Aliya ba, ban yi wasa da Batula ba. Kai, the worst night ever in my life.
Yaya, ka ci gaba da haƙuri, komai zai wuce insha Allah.
Iya Bintu. Iya Bintu.
Na'am.
Har yanzu abincin ba a gama ba?
Saura kaɗan a gama, ba da daɗewa ba insha Allahu.
Ya haƙuri to. Yanzu za a gama.
Ko da wani abu, Hajja, da kike so a kawo miki?
Iya Bintu, sai dai in kin sauke abincin ki dan sa mai ruwan zafi.
To shi kenan. Sannan Alhaji.
Yawwa.
Aminu alaikum salam.
A'a, manyan baƙi, sannun ku da zuwa.
Sannan Abba, ya jikin?
Ina wuni Abba? Ya jiki? Sannu.
Alhaji ƙarami. An shigo?
A'a, Batula? Zo nan mana Batula my baby, zo in miki wasa.
Baiwa Allah ba.
Baby ka jafa.
Je ki samu anti. Je ki same su.
Baby ka jafa.
Baby kuma? A gaskiya Anti Mom, ya kamata ki canja wa abban mu suna ko sabida wannan yarinyar, kin ga kwakwalwarta yanzu komai tana ɗauka.
To a yi haƙuri. Alhaji.
To ko ke fa abun ne.
A'a, to menene a ciki saboda ta ce mai baby? Ni fa bana so a dinga takura wa yarinyata. Kin ji? Zan kai ki anjima in siya miki shawarma da ice cream.
Amma dai kafin ki tafi da ita, bari in kira dadinta ta ji muryarsa.
Ni dai matsalar su mami ba zai kashe ni ba.
Kin da lafiya? Amma dai kin san kin yi dare ko? A yau girkin ki ne ma fa, amma baki ma yi abincin ba. Sai kika ba Amina da aiki.
Ya Adams, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi na ma shigo ne ina tunanin matsalar su momi ba zai kashe ni ba. Yayana ne police suka kama shi, shine ya kira ni.
Kuma dai to me za ki yi mishi? Kina dai ƴar ƙarama, mutanen sai sun sa miki hawan jini. Ni ban ce kake wa mahaifiyarki biyayya ba, amma fa ki sani su sani ke mata aure ce. Kuma aikinki da duk wani abu naki yana nan ne. Ina sane nake kau da kai a wasu abubuwan dan dai ki kyautata musu a rabu lafiya. Amma abubuwan nan suna nema su yi yawa. So suke su ɗora miki hawan jini tun kina ƙarama?
Na sani ka fi kowa haƙƙi a kaina. Kuma wallahi ni ma da son samu na ne ba na son suna sa ni cikin damuwa. Amma ba na son in ga abu yana ɓata maka rai.
Kar ki damu, raina bai ɓaci ba. Kawai dai ina gaya miki gaskiya ne don ki kiyaye, kuma ke ma ki san me kike yi. Kin ji? Tashi ki zauna.
I'm sorry.
It's okay. Kin ci abinci ko? Ko aka miki awara? Ta ga Amina to. It's okay. Zauna.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humra, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skincare da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a gun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.